بسم الله الرحمن الرحيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصلى الله على من لا نبي بعده، صلى الله عليك يا محمد. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, al'umman musulman duniya. Kamar yadda za mu gani, yau Juma'a 30 ga watan 9, shekara ta 2022. Za mu kawo shiri na gaggawa na musamman mai taken "Biri ya yi kama da mutum da walakin goro a miya". Tsakanin Malam Abdul Muhammad Nasir Kabara da Alƙali Ibrahim Sarki Yola da Barista Dalhatu Shehu Usman, waye yake da gaskiya? Wannan shine taken shirin namu na yau na gaggawa mai matuƙar mahimmanci. Al'umman musulman duniya, kamar yadda duniya ta ji abin da ya faru jiya a kotu bayan adoption da aka yi na written address, wani batu ya taso inda Malam Abdul Muhammad Nasiru Kabara ya yi wani zargi mai girma, ƙatoto, murgujeje, wanda zargi ne wanda shi kansa zai iya ruguza shari'ar gabaki ɗayanta. Saboda haka, al'ummar musulman duniya, billahi allazi la ilaha illa huwa, abin da ya faru jiya a kotu ranar Alhamis 29 ga watan 9, shekara ta 2021, a Upper Shari'a Court da take Ƙofar Kudu, ƙarƙashin jagorancin Alƙali Ibrahim Sarki Yola, wato addu'ar ku ce da kuke yi. Kullum muna faɗa, Allah Subhanahu wa Ta'ala baya bacci, baya gyangyaɗi, baya zalunci, baya makirci, baya tuggu, baya ƙarya, ba kuma ya bari a yi ya ƙyale. Saboda haka, wallahi addu'o'in da kuke yi kan Allah ya taimaki mai gaskiya, ya kare mai gaskiya, ya tabbatar da gaskiya a wannan dambarwa da aka ɗau shekara 1 da wata 2 ana yin ta tsakanin Malam Abdul Muhammad Nasiru Kabara da malaman maja da gwamnatin Kano, wanda har yanzu abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Kamar yadda duniya ta ji abin da ya faru a jiya na zarge-zarge da suka ringa faruwa tsakanin su waɗannan mutane guda uku: Malam Abdul Muhammad Nasiru Kabara, Alƙali Ibrahim Sarki Yola, Barista Shehu Dalhatu Usman, wanda kusan abubuwan da suka faru a jiyan, kamar yadda na faɗa, wallahi addu'a ce ta yi aiki. Allah ne yake son gaskiya ta ƙara fitowa, ta ƙara bayyana. Allah ne baya so a zalunci wanda bai da haƙƙi. Allah ne yake son gaskiya ta bayyana. Allah ne yake son ƙarya ta bayyana. Wallahi shi yasa abin da ya faru jiya ya faru. Saboda haka, al'umman musulmai, dole a tashi a ninka ninkin ba ninkin addu'o'in da ake akan wannan dambarwa, kan Allah ya fito da gaskiya, Allah ya fito da ƙarya, Allah ya nuna mai gaskiya, Allah ya nuna maƙaryaci a wannan dambarwa da aka ɗau shekara 1 da wata 2 ana yi. Saboda haka, a gurguje, shirin bana son ya wuce minti 30 tunda na musamman ne na gaggawa. Ma akwai abubuwa masu matuƙar muhimmanci da za mu tattauna, wanda akwai buƙatar dukkan musulman duniya wanda suke bin wannan dambarwa da wannan shari'a da ake a gaban Ibrahim Sarki Yola. Akwai buƙatar lalle lalle a saurari wannan program mai taken "Biri ya yi kama da mutum da walakin goro a miya". Tsakanin Malam Abdul da Ibrahim Sarki Yola da Barista Dalhatu, wane ne mai gaskiya? Dole sai an samu mai gaskiya a cikinsu. Ba za a ce duka abin da suka faɗa kowa gaskiya ya faɗa. Ba zai yi kuma a ce duk abin da suka faɗa ba gaskiya suka faɗa ba. Dole akwai wanda ya faɗi gaskiya, akwai wanda ya faɗi akasin gaskiya. Saboda haka, wannan shine amfanin wannan shiri da zami don a gano waye mai gaskiyar, waye mara gaskiya. Saboda haka, a gurguje, kamar yadda za mu gani, Abin da ya faru jiya a kotu, duk musulmi na gari, duk mai son a yi gaskiya, a yi adalci a wannan shari'a ta Malam Abdul Jabbar, dole wa Allah godiya, dole wa Allah godiya, dole wa Allah godiya. Saboda addu'a ce take ta aiki, addu'a ce take ta aiki. Shi dama Allah haka yake, ta inda baka zato ta nan zai ɓullo ma da abu. Ba za yi kai addu'a ta faɗa haka ba, ko Allah ya biya ma, ko wani basifa Allah ya kare ma, ko kuma ai ma ajiya a aljanna. Wannan haka malamai suka faɗa. To shi yasa addu'ar da kuke gashi Allah yana ta karɓa kuma ana ta ganin amfaninta. Saboda haka a dage a ci gaba da amfani a yin wannan addu'ar. Mu dai fatan mu wannan dambarwa, duk mai gaskiya Allah ya bayyana shi, duk maƙaryaci Allah ya bayyana shi, ko wane ne shi, ko ɗan wane ne shi, duk kuɗinsa, duk matsayinsa, duk girmansa, Allah ka bayyana shi shine maƙaryaci, Allah kuma ka bayyana wane ne mai gaskiya a wannan dambarwa da ake yi. Saboda haka a gurguje, a dunƙule, a cure, kamar yadda za mu gani, akwai kimanin abubuwa biyar da za mu duba, wanda idan muka duba su kuma daga ƙarshe za mu faɗi abin da ya kamata a yi na gano mai gaskiya da wanda bai da gaskiya a wannan zarge-zarge na karɓar cin hanci da rashawa da aka yi a kotu jiya ranar Alhamis 29 ga watan 9 shekara ta 2022. Da farko, al'umman musulmai, kowa ya ji bayan an rufe karɓar written address, malam na farko abin da za mu duba, Malam Abdul Jabbar ya ce Barista Shehu Dalhatu ya karɓi naira na gugan naira miliyan 2 daga wajensa, inda ya ce za a ba Alƙali Ibrahim Sarki Yola naira miliyan 1 da dubu 300, za a ba wani mai faɗa a ji a nan jihar Kano naira 200,000, shi kuma zai yi kwana da naira 500,000, in an haɗa kimanin miliyan 2 kenan. Malam Abdul Jabbar ya yi wannan ƙorafi, Malam Abdul Jabbar ya fasa wannan ƙwai a gaban duniya, a gaban 'yan jarida, a gaban 'yan kallo, a gaban lauyoyi, a gaban ma'aikatan kotu, a gaban shi wannan alkali Ibrahim Sarki Yola. To wannan shine abu na farko da ya faru. Abu na biyu, shi alkali Ibrahim Sarki Yola ya rantse, ya rantse. Kai tun da ka ji alkali da rantsuwa, kai ka san abun ba ƙarami ba ne, jibgege ne, babba ne. Me sa a rantse yau shi yake rantsewa? Subhanallah. To alƙali Ibrahim Sarki Yola ya rantse sam sam bai san wannan maganar ba. Rabon da su yi wata magana da Barista Dalhatu tun lokacin da ya naɗa shi a matsayin lauyan Malam Abdul Jabbar. To wannan shine respond, kamar wato amsa da shi Ibrahim Sarki Yola ya faɗa a jiya Alhamis na zargi da Malam Ibrahim da Malam Abdul Jabbar Nasiru Kabara ya yi na an karɓar mai naira miliyan 2, za a zo a yi watan datta a ba alkali Ibrahim Sarki Yola naira miliyan 1 da dubu 300, a ba wani mutum mai faɗa a ji naira 200,000, shi kuma lauya Dalhatu Shehu Usman ya habzi da 500,000, rabin miliyan kenan. Alkali Ibrahim Sarki Yola kuma ya rantse bai san da wannan magana ba. Rabon da masi wata magana da shi Barista Dalhatu Shehu Usman tun lokacin da ya naɗa shi a matsayin lauya wanda zai kare Malam Abdul Jabbar Muhammad Nasir Kabara. To wannan abu na biyu kenan. Abu na uku, can da yamma a jiyan dai Freedom Radio, wato Freedom Radio sun tuntuɓi shi Barista Dalhatu Shehu Usman, menene gaskiyar zargin da Malam Abdul Jabbar ya yi na bashi miliyan 2, inda za a ba alkali Sarki Yola naira miliyan 1 da dubu 300, wani mai faɗa aji a jihar Kano Naira 200,000, shi kuma Barista Dalhatu Shehu Usman ya habzi da naira na gugan naira 500,000, rabin miliyan kenan. Inda shi alkali, amma a cewar idan haka ta faru, Alkali Ibrahim Sarki Yola zai sallami malam nan take. Saboda haka amsar da Barista Dalhatu Shehu Usman ya ba wa gidan rediyon Freedom, kamar yadda duk duniya ta ji a jiya, me ya ce? Ya ce, "Ni ban san alkali a matsayin mai karɓar cin hanci ba, ni ma kuma ba na karɓar cin hanci, ba na karɓar cin hanci na ba alkali. Shi kuma har in za ka ba alkali kuɗi ana shari'a, sunansa cin hanci. Ni ba a yi haka da ni ba, kuma ni a matsayinsa a gurina ba kamar sauran lauyoyi ba ne inda zan ce sai na kai ƙararsa. Ba zan ɗau mataki a kansa ba, na bar shi da Allah." Kai, wannan gagarumin zargi haka nan take a yi saurin a ce an haƙura an bar mutum da Allah, anya? Saboda haka wannan shine abu na uku abinda gidan rediyon Freedom suka tuntuɓi shi Barista Shehu Dalhatu Usman su ji daga bakinsa domin su yi balancing ɗin labaransu. Na farko, Malam Abdul ya ce Barista Dalhatu Shehu Usman ya karɓi miliyan 2 daga wajensa, in ji Sarki Yola, za a ba Sarki Yola domin a sallame shi daga wannan shari'a. Na biyu, Ibrahim Sarki Yola ya rantse ya ce shi bai san wannan magana ba, ba a yi wannan magana da shi ba. Hasali ma rabon da su magana da Barista Dalhatu Shehu Usman tun ran da ya naɗa shi a matsayin lauyan da zai kare Malam Abdul Jabbar. Na uku, gidan rediyon Freedom sun tuntuɓi Barista Shehu Dalhatu don su ji daga bakinsa, inda ya ce shi ba a yi haka ba, bai san da wannan zancen ba, shi bai karɓi miliyan 2 ba, bai ba kowa kuɗi ba, ƙarya ne, ba a yi wannan zance ba. Hasali ma shi ya yafe ma, ba zai bi haƙƙinsa ba. To, in babu rami, me ya kawo rami? Wannan abu na uku kenan da za mu duba. Abu na huɗu da za a duba, a jiyan dai akwai wani bawan Allah mai suna Prince Hafiz Yusuf, inda ya wani rubutu a kafafen sadarwa na sada zumunta wanda ya yi yawo a duniya, ya karaɗe duniya, wanda ya mai take da "Cin hanci ko kuɗin fansa Sheikh Abdul ya bayar", wanda rubutu ne mai tsawon gaske, kuma rubutu ne wanda ya shiga duniya. Kusan duk wanda yake da ruwa da tsaki a kan wannan dambarwa da wanda yake bin wannan dambarwa, na imani ya ga wannan rubutu a social media, a Facebook, a WhatsApp da sauransu, mai taken "Cin hanci ko kuɗin fansa Sheikh Abdul ya bayar", wanda wani bawan Allah mai suna Prince Hafiz Yusuf ya rubuta shi. To, rubutun yana da tsaho, na san kuma al'ummar musulman duniya an karanta an kuma fahimta. To amma abin tada hankali, abin al'ajabi, abin da ya kamata a yi la'akari da shi a cikin wannan rubutu na shi wannan bawan Allah Prince Hafiz Yusuf ya yi, wata sadara ce guda ɗaya ga ta wani wato wani sakin layi, wani paragraph da ya yi. Wato shine abin da za mu yi la'akari da shi, za mu kuma duba, wanda yana da matuƙar muhimmanci. Wato inda yake cewa washe garin da Barista Dalhatu Shehu Usman ya yi wancan roƙon, ranar Juma'a kenan, 24 ga watan Jun, ya je ya samu Malam Abdul Muhammad Nasiru Kabara a gidan da ake zaman ibada, ya faɗa masa cewa Alƙali Ibrahim Sarki Yola ya neme shi ya sanar da shi cewa Tabbas shi ma ya gano tuhumar nan ba a kan daidai ake yin ta ba, kuma ya san Malam Abdul Muhammad Nasiru Kabara ne yake da gaskiya. Dalilin da ya sa bai kori ƙarar ba shine yana jin nauyin Ƙaribin Nasiru Kabara da Giran Khadi na jihar Kano. Amma da Malam Abdul Muhammad Nasiru Kabara zai masa wani abu, da ya kori ƙarar, kuma ya sa gwamnati ta ba shi haƙuri. In ya so, bayan fitowar Malam Abdul Muhammad Nasiru Kabara, a ƙara yi masa wani jinjina wani abu. To, wannan shine sadarar da take da matuƙar muhimmanci a wannan rubutu da shi wannan bawan Allah mai suna Prince Hafiz Yusuf ya yi, wanda ya ce a gabansa yana tsaye ƙiru da muzu, ganau ne shi, jiyau ne shi, aikatau ne shi, aka yi wannan magana tsakanin Barista Dalhatu Shehu Usman da shi Malam Abdul, inda Malam shi Barista Dalhatu Usman ya ce sun yi magana da Ibrahim Sarki Yola, ya tabbatar mai da cewa wannan tuhuma da ake yi Malam Abdul ta ya zagi Annabi, shi ma ya gano duk ƙarya ce, sharri ne, coge ne, bige ne, ƙage ne, ƙahare ne, kutungwila ce, kisisina ce. Amma abin da ya sa ba zai kori ƙarar ba, yana jin nauyin Karibu Nasiru Kabara da Gidan da Khadi na jihar Kano, wato alƙalin alƙalai. Su yake jin nauyi, shi yasa ba zai kori ƙarar ba. To, a nan kun ga an yi indicting ɗin, an yi incriminating ɗin alƙalin alƙalai na jihar Kano, an yi indicting, an yi incriminating ɗin wato ainihin Karibu Nasiru Kabara. Su ma sun shigo cikin wannan dambarwa. Dole bincike shi zai tabbatar da gaskiyar lamari. Saboda haka wannan sadarar ita ce mai matuƙar mahimmanci, inda shi Barista Dalhatu yake gaya Malam Abdul cewa Malam Alƙali Ibrahim Sarki Yola ya nemi a bashi wani abu, inda in aka bashi wani abu zai zo ya zai wanke malam. In ya so daga baya in malam ɗin ya fito, sai a ƙara mai da ihsanin wani abu mai nauyi. Wannan shine sadarar da shi Prince Hafiz Yusuf ya yi rubutunsa, wanda ya karaɗa duniya, duk duniya ta ji, ta gani kuma ta karanta. Wannan shine abu na kusan huɗu da za mu duba. Abu na biyar da za mu duba, ajiyan dai ashe a ranar Asabar ta wannan satin da ya wuce, an yi waya tsakanin wani almajirin Malam Abdul da shi Barista Dalhatu Shehu Usman. Wayar tana ɗauke da minti 4 da sakan 8. Ita ma ta karaɗa duniya, duniya ta ji, an ji me ya faru da sauransu. To, ita ma a wayar akwai wata sadara wanda ita ce abin la'akarinmu, ita ce za mu duba, ita mutane za su mai da hankali a kanta. Inda a wannan waya da aka yi rikodin ranar Asabar kafin a zo kotu kenan, Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, jiya aka zo kotu. To, a wayar ta minti 4 da sakan 8, wato ita waya kusan murya ba ta ƙarya da sauransu. Ga sadarar da take da mahimmanci wacce ya kamata a yi la'akari da ita. Wannan shine kuma abu na biyar da za a duba a wannan zarge-zarge na karɓar cin hanci da rashawa akan wannan dambarwa da shari'a ta Malam Abdul Muhammad Nasir Kabara da gwamnatin jihar Kano da malaman maja, ulama'ud daulati wa ulama'un nairati. To, ga abinda Barista Dalhatu Shehu Usman yake faɗa, wanda duk duniya ta ji, amma wannan shine abin la'akari, shine abin dubawa, shine abin da za a mai da hankali a kai a wannan waya da aka yi tsakanin Barista Shehu Dalhatu Usman da wani almajirin Malam Abdul ta minti 4 da sakan 8, inda Barista Dalhatu Shehu Usman yake cewa har ta kai na sake zuwa wajensa wa na ce ga fa abin da yake faruwa, Ko kuɗin nan wane kuɗi? Ko kuɗin nan wani abu za ka wa samu, wato wani abu za ka samu mu je a haɗa a maida masa wa abinsa. Sai ya sake taso min da zancen shi fa ba fasa yi ya yi ba, ba fasa taimakawa ya yi ba. Kaga akan haka yake. Kuma na koma na gaya wa malam ɗin yadda muka yi. To, kusan jama'a dai duk an ji wannan bayanin na shi Barista Dalhatu Shehu Usman a hirar da suka yi da wani bawan Allah ta tsawon minti 4 da sakan 8. Bari mu maimaita a gurguje. Barista Dalhatu ya ce har ta kai na sake zuwa wajensa na ce ga fa abin da yake faruwa, ko kuɗin nan wani abu za ka samo mu je a haɗa a maida masa abinsa. Sai ya sake taso min da zancen shi fa ba fasa yi yayi ba, ba fasa taimaka wannan yayi ba. Yawwa, kaga akan haka yake. Kuma na kuma koma na gaya wa malam ɗin. To, Allah dai baya zalunci, Allah baya mugunta, Allah baya cuta, Allah baya bacci, Allah baya gyangyaɗi. To wannan su ne abubuwan da suka faru tsakanin ajiya da kuma wannan abubuwa guda biyar da ya kamata a yi la'akari da su. To a nan al'umman musulman duniya, a nan al'umman musulman duniya, me ya kamata a yi? Ga zarge-zarge ya gifta, wannan ya ce an yi, wannan ya ce ba a yi ba, wannan ya ce an bashi, wannan ya ce ba a bashi ba. Har da rantsuwa mai rantsa a rantse shi ma yau gashi yana rantsewa. To al'umman musulman duniya a nan, a zahirin gaskiya, maganar da Malam Abdul Jabbar ya faɗa ba za a ƙaryata ta ba, ba za a gazgata ta ba. Maganar da Sarki Yola ya faɗa ba za a ƙaryata ta ba, ba za a gazgata ta ba. Maganar da Barista Dalhatu Shehu Usman ya faɗa ba za a ƙaryata ta ba, ba za a gazgata ta ba. Kowa ya faɗi abinsa. Ta ya za a gano wane ne yake da gaskiya, waye bai da gaskiya a wannan dambarwa ta karɓar cin hanci na naira miliyan 2? Ta ya za a yi a gano? Abu na farko da za a yi, abu na farko da za a yi, kuma wannan dama ce yanzu Dr. Abdullahi Umar Ganduje wallahi ya samu ta ƙarshe da zai wanke kansa akan wannan dambarwa, da zai zare hannunsa akan wannan dambarwa. Lalle lalle ya zama wajibi mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya tsaya tsayin daka ya tabbatar an yi bincike akan wannan magana ta karɓar cin hanci na dagula, na ɓata, na ruguza wannan shari'a ta Malam Abdul Jabbar, wanda idon duniya yana kai, wanda mutane al'umman musulmai na jihar Kano da Najeriya da Afirka gaba ɗaya idan su yana kai su ga an yi gaskiya, an yi adalci a wannan shari'a. Amma kwatsam a jiya yanzu ga batu ya taso na karɓar naira miliyan 2 daga hannun Malam Abdul Jabbar, za a ba Sarki Yola 1,300,000, za a ba wani mai faɗa a ji 200,000, za a ba shi lauya Barista Shehu Dalhatu Usman naira 500,000. To wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan magana ba ƙarama ba ce. Wannan magana ba magana ce da za a ce a batta ba, ba magana ce da za a yi shaku filatin ɓangaro da ita ba, ba magana ce da za a kau da kai a kanta ba. Magana ce da ta taɓa zuciyar wannan shari'a, ta taɓa ainihin ƙashin bayan wannan shari'a. To mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ka samu dama ta ƙarshe wacce za ka wanke kanka, wacce za ka zara hannunka, ka tsaya tsayin daka ka tabbatar da wannan zarge-zarge da aka yi An yi ko ba a yi ba? An ba da miliyan 2n nan ko ba a bayar ba? Idan an bayar, wa aka ba? Sarki Yola ya karɓa ko bai karɓa ba? Dole sai an yi wannan bincike. Mai girma gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wallahi ka samu dama ta ƙarshe wacce za ka zara hannunka, wacce za ka wanke kanka a wannan dambarwa ta Malam Abdul Jabbar. Wallahi tallahi wannan ita ce dama ta ƙarshe. Dole ka tsaya a yi bincike, a tabbatar da waye mai gaskiya a wannan magana karɓar cin hanci ta miliyan 2, wane ne wanda bai da gaskiya, kuma a hukunta duk wanda yake da hannu, ko shi malam ɗin, ko shi barista ɗin, ko shi alƙalin. Duk wanda aka yi bincike aka tabbatar yana da hannu, yana da laifi, ya bayar ya an karɓa, to a yi abin da doka ta ce, a hukunta shi. Amma yanzu a shawarci abin da ya kamata a yi. Da mun ba da shawara aka ƙi karɓa, wannan ɗin ma idan mun bayar ɗin, ko a karɓa ko ka a karɓa, ya shawara ta rage ga mai shiga rijiya. Mu dai mun sauke nauyin da Allah ya ɗora mana, mun fita, mun fita, mun fita. Mun ba da shawarwari a baya an ƙi karɓa, an ɗauke mu ba mu isa ba, an ɗauke mu ƙananan yara, an ɗauke mu ba mu san abin da muke ba. To wannan ma dai za mu bayar, in ya so ita ma ɗin kada a ɗauka, a yi watsi da ita. Amma al'umma dai ba mahaukata ba ne, al'umma ba kidadawa ba ne, al'umma wallahi sun san abin da suke, suna kallo, suna ji, suna bibiyar wannan dambarwa tun daga aka fara ta har izuwa yau. Ba za a rena musu hankali ba, ba za a cuce su ba, ba za kuma a yaudare su ba. Mutane kar suke, suna bin abun nan, suna kallo da nutsuwa kuma. Saboda haka abu na farko da za a yi yanzu, dole alkali Ibrahim Sarki Yola ya dakatar da yin hukunci har sai an yi bincike, an tabbatar da gaskiyar wannan zargi na karɓar cin hanci na kimanin naira miliyan 2. Na farko kenan. Maganar alkali Ibrahim Sarki Yola ya wani sa ranar hukunci ko ya yi hukunci ma bata taso a wannan shari'a ba. Dole a dakatar da wannan shari'a, dole a tsaya da yin hukunci saboda an yi zargi mai nauyi wanda zai iya affecting ɗin hukuncin da za a yi. Dole alkali Ibrahim Sarki Yola ya tsaya cak, ya tsaya kyam, sai an yi bincike an tabbatar da ba sa hannunsa, ba shi da alaƙa da ba shi ya ce ba, bai kuma sani ba maganar karɓar miliyan 2 daga wajen Malam Abdul Jabbar. Dole Ibrahim Sarki Yola ya tsaya da maganar wani hukunci, saboda yin hukuncin in ba a tabbatar da wannan gaskiyar lamari ba, al'umma ba za su yarda da hukuncin ba. Ko me zai faru, idan kai alkali Ibrahim Sarki Yola ya yi hukunci ma ya saki malam, to jama'a za su ce to ya karɓi wannan miliyan 1 da dubu ɗari biyun ne. Idan ya yi hukunci ya wanke malam, za a ce ya karɓi naira miliyan 1 da dubu ɗari biyun nan ne. Haka idan ya yi hukunci ya tabbatar da laifi akan Malam Abdul, za a ce an mai alkawarin miliyan 1 da dubu ɗari biyun ne, maybe aka bashi 200,000, ba a cika miliyan 1 ba, ko aka yi za a bashi ba a bashi ba, shi yasa ya tabbatar da laifi a kansa. Saboda haka dole ne sai an tabbatar da Ibrahim Sarki Yola bai san komai ba, ba shi yasa ba, bai da hannu, bai karɓi wannan kuɗi ba, tukunna a zo a yi maganar ma a yi hukunci, tukunna a zo a yi maganar ma a yi sa ranar hukunci. Dole Ibrahim Sarki Yola ya tsaya, dole ya tsaya kyam, dole ya dakatar da duk wani abu da ya shafi wannan shari'a yanzu. Ko da za a haura kwana 90 ɗin da doka ta faɗa, ai akwai sadara a ƙarƙashin sashen, ko da an haura ɗin, sai in an samu miscarriage of justice ne zai affecting ɗin wannan judgment ɗin. Ko da an haura kwana 90 ɗin, za a iya yin hukunci in dai ba an samu miscarriage of justice ba, an samu barin adalci, to shine annan za a samu matsala. Saboda haka Ibrahim Sarki Yola wajibi ne ya tsaya, wajibi ne ya dakata, wajibi ne ya jinginar da dukkan wani abu da ya shafi wannan shari'a sai an yi bincike, an tabbatar da bai da masaniya, ba shi yasa a karɓo miliyan 2 ba, bai karɓi ko sisi ba, tukunna A sa ranar da za a yi hukunci, a yi hukunci. Amma wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, idan gwamnatin Kano ƙarƙashin Abdullahi Umar Ganduje, idan ɓangaren shari'a ƙarƙashin Chief Justice na Kano, Justice Nura Sagir Umar, aka yi sake keduwa, aka ƙi ɗaukan mataki a kan wannan magana, har aka je Ibrahim Sarki Yola ya sa ranar da zai hukunci, ya zo ya yi hukunci, to duniya ta sani fa, duk abin da ya haifa a wannan hukunci duniya ba za ta karɓa ba, ba za ta amince ba, ba za a yarda da shi ba. Idan aka yi hukunci ma an saki Malam Abdul, duniya ba za ta gamsu ba, ba za ta yarda ba. Za a tafi a cewa ya karɓi cin hanci ne na miliyan 1,200,000, shi yasa ya yi hukunci ya wanke Malam Abdul, ya sake shi. Haka idan ya yi hukunci cewa Malam Abdul ya yi laifi, ya same shi da laifi, shi ma duniya ba za ta gamsu ba, ba za ta yarda ba. Za a ce an mai alkawarin miliyan 1,200,000 ba a bashi ba ne, shi yasa ya tabbatar da laifi a kansa. Saboda haka ya zama wajibi ga gwamnan jihar Kano, ya zama wajibi ga mai girma Chief Judge, tunda shi dama ba a yi indicting din Chief Judge ba, kuma shine dama chairman na Judicial Service Commission. Ya zama wajibi ga Attorney General, Commissioner for Justice na jihar Kano, shi ma ba a yi indicting ɗinsa a wannan issue na karɓar cin hanci ba, su tsaya tsayin daka su tabbatar an kafa kwamitoci, an yi bincike akan wannan dambarwa, an tabbatar da gaskiyar lamari, an tabbatar da gaskiyar lamari kafin a zo a yi maganan ma wannan hukunci da za a yi. Amma idan aka ƙi, aka watsar, aka tafi aka ce kawai Ibrahim Sarki Yola ya zo ya hukunci, to wallahi duniya, hukuncin da za a yi duniya ba za ta karɓa ba. Ko an saki malam, duniya ba za ta karɓa ba. Ko an hukunta shi, duniya ba za ta karɓa ba. Yawwa, wannan kenan. Dole sai an kafa kwamiti, independent impartial committees, investigative committees kamar guda uku. Na farko, Kano State Public Complaint and Anti-Corruption Commission, dole su tashi daga ranar Litinin ɗin nan. Su tashi a karan kansu, su Allah ya ɗora wa wannan nauyi na su bincika, su a kafa independent investigative committee ya binciko wannan magana ta zargin an karɓi naira miliyan 2, an ba Sarki Yola miliyan 1,200,000, an ba wani mai faɗa a jihar Kano 200,000, shi Barista Alhaji Shehu Usman ya ɗau 500,000. Dole Anti-Corruption and Public Complaint Commission na jihar Kano, su Allah ya ɗorawa, haƙƙinsu ne su tashi tsayin daka daga ranar Litinin ɗinnan a kafa kwamiti na mutum biyar waɗanda aka san ba su da interest akan wannan dambarwa, waɗanda aka san ba su da ɓangare a wannan dambarwa, a yi bincike, a tabbatar da gaskiya, a tabbatar da ƙarya, a tabbatar da wannan zargi haka yake ko ba haka yake ba, a kuma zo a gaya wa duniya. Su Anti-Corruption and Public Complaint Commission ɗinnan su kafa kwamiti. Wajibi mai girma gwamna ka ba wa shugaban wannan hukumar umarni. Dama ce Allah ya baka ta ƙarshe na ka wanke kanka, ka nuna wa duniya baka da hannu, baka da ta cewa a wannan dambarwa, ba kai kasa ba. Saboda haka wajibi mai girma gwamna a ba wannan hukuma ta Anti-Corruption Commission umarni su bincika, su gano menene gaskiyar lamari akan wannan dambarwa, a gaya wa duniya ga kuma binciken da aka yi, bincike na gaskiya na zahiri, a yi shi kuma a fili, ba a yi shi a ɓoye ba. Wannan kenan. Na biyu kuma, ya zama wajibi ga hukumar Judicial Service Commission, hukumar da take ɗauka da ladabtar da alƙalai da ma'aikatan kotu, ƙarƙashin jagorancin mai girma Chief Judge na jihar Kano, wato Honorable Justice Nura Sagir Umar. Dama shi ba a ambace shi ba a wannan magana na karɓar cin hanci, ba a ji sunan shi ba, kamar yadda aka ji sunan Grand Khadi, kamar yadda aka ji sunan Karibu Nasiru Kabara. Kuma dama shi Grand Khadi memba ne na Judicial Service Commission, amma kuma Chief Judge shine chairman, Attorney General ma memba ne, da sauran kuma mutum biyu, su biyar ne dama members. To ɗaya daga cikin members ɗin an yi indicting ɗinsa, an ce saboda ana jin nauyinsa ne aka ƙi a kori shari'ar. Me kenan wannan yake nunawa? Ma'ana yana da interest, yake ba da umarnin ga yadda za a yi, ga yadda ba za a yi ba a shari'a. To wannan bincike ne zai tabbatar da haka ne ko ba haka ba ne.
Saboda haka hukumar Judicial Service Commission ta kafa kwamiti, a gayyaci Ibrahim Sarki Yola, a tabbatar da a zargin da Malam Abdul Jabbar ya yi na ya ba da miliyan 2 a bashi, haka ne ko ba haka ba ne. A kuma jingine duk wani abu da ya shafi wannan shari'a ta Malam Abdul Jabbar. Malam Ibrahim Sarki Yola ya dakata, ya jingine shi har sai an yi bincike, an tabbatar da bai san komai ba, bai karɓi ko sisi ba, bai da kuma masaniya, ba shi ya sa a karɓa ba. Sai an tabbatar da 100% bai da alaƙa, bai da masaniya, bai karɓa ba tukunna in ya so a zo a yi maganar a sa ranar hukunci. In kuma aka tabbatar da yana da laifi, to shikenan, shari'a ta ƙare, shari'a ta rushe. Duk abin da aka yi ya tashi a banza, ya tabbata ƙarya ne, yaudara ne, cuta ne, bige ne, coge ne. Yawwa, wannan abu na biyu kenan da Judicial Service Commission za su yi ƙarƙashin jagorancin Chief Justice, Justice Nura Sagir Umar. Lalle a kafa kwamiti a binciki wannan zargi na karɓar cin hanci da aka yi na cewa an ba alƙali. Haƙƙinsu ne su bincika, a kafa kwamiti, a kirawo alƙali, a kirawo shaidu, a tabbatar haka ne ko ba haka ba ne. Sai na uku, Nigerian Bar Association Ungogo Branch, inda a nan shi Barista Dalhatu Shehu Usman yake, su ma ya zama wajibi, ya zama musu tilas su kafa kwamiti, wanda dama Allah cikin ikonsa gashi shi jagoran ciyaman ɗin Ungogo Branch ɗin tsohon alkali ne wanda ya san abin da yake, shi yasa yana yin ritaya ma aka ce a zo a tabbatar da shi ba tare ma da ya samu wanda za su yi hamayya ba, aka ce ya zama shugaban ƙungiyar lauyoyi, wato reshen Ungogo, wanda kowa ya san shi. Muhammad Jibrin mutum ne wanda yake aiki tuƙuru da gaskiya. Saboda haka shi ma ya zama mai wajibi a kafa kwamiti, kuma a kwamitin nan ina roƙon nima a sani a ciki, tunda nima ɗan Ungogo branch ne, branch ɗin mu ɗaya da shi Barista Dalhatu Usman. Muna da input, muna da tambayoyi da zamu in an kafa wannan kwamiti na mutum biyar. Shi ma a gayyaci barista, a bincika, a tabbatar da ya karɓi wannan miliyan 2n, wa da waye baya, aka yi ta ina aka hau, ta ina aka sako. Ya zama wajibi a yi wannan binciken guda uku kafin a zo a yi maganar wani hukunci ko sa ranar hukunci. Anti-Corruption Commission su yi nasu, Judicial Service Commission su yi nasu, Nigerian Bar Association su yi nasu. In kuma ba zai yi a consolidating ɗin wannan commissions ɗin guda uku ko gaba ɗaya, kowanne su kafa mutum biyar biyar, a zaman mutum 15, a haɗa a yi wannan binciken a public, a tabbatar da gaskiya. Idan kuma aka ƙi, to wallahi tallahi ta tabbata wannan shari'ar ƙarya ce, wannan shari'ar coge ce, wannan shari'ar munafurci ne, wannan shari'ar zalunci ne, wannan shari'ar so ake a cuci wani. In dai aka ƙi yin wannan binciken, wallahi ta tabbata, al'ummar musulman duniya ku ji, ƙarya ce, ƙarya ce, ƙarya ce, zalunci ne, zalunci ne, zalunci ne, yaudara ce, yaudara ce, yaudara ce. Har in aka ƙi yin wannan bincike na tabbatar da gaskiyar lamari tsakanin Malam Abdul Jabbar Muhammad Nasir Kabara da Alƙali Ibrahim Sarki Yola da Barista Shehu Dalhatu Usman, wane ne yake da gaskiya a maganar karɓar miliyan 2 cin hanci akan wannan shari'a? Dole a yi wannan bincike. Idan aka ƙi kuma, wajibi ne a wannan shari'a da aka faro ta shekara 1 da wata 2 a yi watsi da ita, a yi fatali da ita. Ta tabbata ƙarya ce, yaudara ce, so ake kawai a yi zalunci, a yi cuta, a yi almundahana. Wajibi ne a yi wannan. Saboda haka daga nan muna jira mu ga ita Anti-Corruption Commission ta kafa kwamiti na mutum biyar wanda za su yi bincike, Judicial Service Commission ta kafa kwamiti na mutum biyar, Nigerian Bar Association NBA Ungogo Branch an kafa kwamiti na mutum biyar wanda za su bincika wannan magana ta karɓar cin hanci. A haɗe kuma kwamitis ɗin su zama mutum 15. Shi a shawarci ciyaman na Ungogo Branch da tsohon alkali ne ya yi heading ɗin wannan investigative committee ɗin wanda zai haɗe gaba ɗaya mutum 15 ɗin. A gayyaci waɗanda ake zargi, a gayyaci shaidu, ga shaidu nan suna yawo, ga audio da aka yi hira da shi barista, ga rubutu na shi wannan Shi Prince Hafiz ɗin, ga maganar da Malam Abdul ya faɗa a kotu, ga maganar da shi Barista Dalati ya yi a gidan rediyo. Duk wannan hujjoji ne, abubuwa ne da suke nuna akwai lauje cikin naɗi fa, akwai wani abu a ƙasa fa. Wallahi idan aka yi shakulatin ɓangaro aka ƙi bincika wannan lamari, al'umman musulman duniya da maƙiya Malam Abdul da masoyansa, ku sani gangance wannan shari'a, ƙarya ce. In dai ba a yi wannan bincike an tabbatar da haƙiƙanin gaskiyar miliyan 2 nan an karɓa ko ba a karɓa ba, an karɓa wa da wa aka ba, period. Shine jama'a, idan aka yi hukuncin ko an saki Malam Abdul, za a yadda, ko an hukunta shi za a yadda. Amma idan ba a yi wannan bincike ba, wallahi duk hukuncin da za a yi al'umma ba za su gamsu ba, da maƙiyan da masoyan da 'yan ba ruwana, babu wanda zai gamsu. Dole sai an yi bincike, an tabbatar da gaskiyar lamari, an tabbatar da haƙiƙanin lamari, me ya faru, me ya je ya zo. Wannan kenan. Saboda haka daga ƙarshe, ashe gore da walakin goro a miya. Shi yasa Alƙali Ibrahim Sarki Yola ya ƙi ya nace ya dage sai ya yi shari'an nan, ya ƙi yin disqualifying ɗin kansa. Ashe da walakin goro a miya. Ashe da walakin goro a miya. Shi yasa Gidan Dikadi ya ƙi disqualifying ɗin Alƙali Ibrahim Sarki Yola. Da walakin goro a miya, shi yasa lokacin da barista ya fice daga kotu ya faɗi maganganu, Alƙali Ibrahim Sarki Yola ya ƙi hukunta shi, ya ƙyale shi. Ashe da walakin goro a miya, lokacin da barista ya zargin Karibu ne yake yin shari'a, shi yake ba Ibrahim Sarki Yola umarni, aka ƙi ɗaukan mataki a kansa. Ashe da walakin goro a miya aka ƙi yadda mu shiga case ɗin. Ashe da walakin goro a miya mu sanda muka nema Alƙali Ibrahim Sarki Yola mu ma a sa mu a ciki, an san mu ba wani abu da za a tsorata mu da shi ko wani abu da za a mana barazana da shi na kuɗi ko na wani abu, aka ƙi yadda mu shiga. Saboda haka wajibi ne a yi wannan bincike, wajibi ne a yi wannan bincike, wajibi ne a yi wannan bincike, kuma wajibi ne Alƙali Ibrahim Sarki Yola ya jingine dukkan wani abu da ya shafi wannan shari'a, ya dakata, ya tsaya sai an yi binciken nan na Judicial Service Commission, sai an yi na Nigerian Bar Association Ungogo Branch, sai an yi na Kano State Public Complaint and Anti-Corruption Commission, sai an gaya wa duniya ga gaskiyar lamari, ga hakikanin lamari, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. In aka tabbatar da mai laifi, a hukunta shi, kowane ne, da wanda ya bayar da wanda ya karɓa ɗin. Doka ta yi bayanin kowa ga hukuncinsa. Yawwa, idan kuma ba a yi wannan ba, to duniya ta sani duk hukuncin da za a yi a wannan shari'a ƙarya ne, gangan ne, coge ne, makirci ne, makida ne, sharri ne, tuggu ne, kutungwila da kisisina ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.